Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar duniya, masoya nesa da kusa, musamman 'yan Najeriya, ina ma kowa fatan alkhairi. Jama'a, da Allah ku yi haƙuri, yau na zo da irin abin da ban mai aka ban saba zuwa da shi ba. Ni kusan ban saba zuwa martani ba, amma a wannan gabar abin da Davido ya mana dabbanci ne. Da Davido da masu irin tunaninsa duk ne aka ce halin dabbobi ne suke yi. Ya Davido za ka je kana promoting 'yan ansaru, kana promoting 'yan ta'adda? Ya za ka je ka ɗauki sirrin Najeriya, sirrin mu na cikin gida, ka ɗauka kai mana duniya? Me za ku samu? Me za ka samu a wannan? Duk wani content creator wanda zai zama yana irin halin Davido na promoting 'yan ta'adda, wala ku ce mai da ƙasar nan baya. Davido ya ɗauki sunan yara wanda ibtila'i ya same su a Oyo, aka sace su. Ya rubuta sunan yaran a jikin tutar Najeriya ko a jikin bajin Najeriya, ya tafi Amurka yana yadawa. To me ya riba shi? Me zai samu a wannan abun? Ko dan dai kawai me aka ya mai da abu siyasa, ya mai da tsaro siyasa kenan. Dan kanin ubanka yana takara a cikin me aka ce a cikin Accord, shi kuma Tinubu na mulki a APC, shikenan ya zama laifi. Sai ka ce wai dole yanzu lokacin kamfen ɗin kanin babanka yayi, dole sai ka taimake shi. Kuma in za ka taimakai da matsalar tsaro za ka yi, me aka cewa, za ka yi kamfen. Duk ma wani ɗan siyasa da yake kamfen da matsalar tsaro, wallahi mahaukaci ne, dan bai san me ake nufi da wani abu ba. Abin da Davido ya yi fa daidai da zanin uwar shi ne ya kwance, ya ɗauki hoto ya tafi America, World Cup, duk duniya kowa ya gani, ya ce ga zanin uwar shi ya kwance, a zo a taimaka ɗaure mata. Wani irin hauka ne wannan? Ga mai hankali ka auna ga hankali ya ko rashin hankali. Hidimar tsaro ba hidima bace wadda me aka ce zaka shiga karan gatsai. Dole sai ka tsaya an gaya maka me ake ciki ko kuwa ina ake. Davido, ka san dalilin ɗaukar waɗannan yaran waɗanda aka kidnapping da su? Yan kidnapping ne ko kuma yan ta'adda ne manya manya aka kawo musu mutanen su. Suka yi mutanen nan suna hannu, sai suka ce bari su yi garkuwa da waɗannan ƙananan yaran, in sun an kama to me aka ta za a sako musu mutanen su. Da aka zo gurin shugaban ƙasa da jami'an tsaron Najeriya, suka haɗa kai suka ce ba za a saki 'yan ta'addan nan ba, kuma wa'incan yaran sai an kwato su. To muna wannan gabar fa Davido zai mana wannan cin mutuncin. To bari in gaya muku, ni a tunani na yanzu ma Davido dan asaru ne, da kake nan ta'adda ne, saboda wannan babban ta'addanci ne, ya ma ƙasar mu ta'addanci, ya ɗauki sirrin ƙasar mu ya je ya kai. Amma yawanci content creators namu haka suka zauna yanzu kawai abin tsaro su suke promoting 'yan ta'adda. Wani bai mai aka wasu ba su sani ba, wasu kuma da gangan suke, wasu ma 'yan siyasa ne suke ba su kuɗi su ɗauki wannan matsalar tsaron su kuma 'yan siyasa sun san wannan babban mai aka babban illa ce. To in ba ku sani ba, content creators yawanci daga cikin ku wanda suke neman followers da hidimar tsaro, ku ne kuke mai da ƙasar nan baya, ku ne kuke promoting 'yan ta'adda, ku ka zama marketers ɗinsu. Ɗan ta'adda ya kama mutum ya rasa yadda zai da shi, idan ya kwana 2, ya kwana 10, wasu ma guduwa suke su basu. Amma idan ya posting, shi yana da mutum 10 ko mutum 100, kai kana da mutum miliyan 1 ko 100,000 ko 500,000, ka ɗauka ka yi posting, saboda haka an gani. Saboda haka wasu manyan 'yan ta'addan za su zo su sara a hannun shi, su su ƙara shiga da su daji. In ba ku sani ba, ni wannan abin ya faru da ni. Duk wani labari da ake cewa da farfesu da tsire, labarin wuta suke ji. Balangu shi kanci tsirara. Ni mahaifiyata aka kama. Lokacin da aka kama mahaifiyata, abin da ya faru kenan. Wa'inda suka kama ta saura kaɗan, bai fi sauran awanni ba, don ya ce a kwana 7, kwana 8 ne a kama su. Atiku Abubakar ya je magana a media, ya ce ya kamata 'yan ta'adda su saki maman Rarara. Daga wannan magana da ya wasu manyan 'yan ta'addan suka zo suka sare ta a hannun wannan yaran. Sai da muka ƙara kwana wajen 11 sannan muka samu mama. Kaga wannan cutar da ni yayi, wasu suna ganin kamar ya burge ni ne, ko shi ya yi dan popularity ne, ko dan yayi kaza, saboda mutane followers din shi yawanci sun yada abun. To wannan magana ta sa aka zo aka ya ƙara abun nisa. Wasu suna ganin goyi Atiku ya alhini a kaina, ni cuta ta yi. Dan idan da gaske yake yi, so yake a saki mamana, kamata ya rubuta ma shugaban kasa leta, ko kuma mai aka ya rubuta ma shugabannin tsaro DSS da shi kuma IG, sai ya kamata wannan abun a yi duk yadda za a yi. In ma shawara ce ya bayar, tun da tsohon mataimakin shugaban kasa ne. Amma ya je magana a media, daga wannan magana tashi sai da muka kwana 11 sannan me aka ce aka sake ganin inda take. Wannan cuta ce ko taimako ne? Ya kamata mu gane, ku kuke promoting din yan ta'adda, ku kuke promoting din su. Content creator namu ne aka ce wasu daga cikin ku, dan ba zan ce gaba ɗaya ba, kawai sun koma Matsalar tsaro ce me aka ce neman follow ɗinsu, saboda za a ma comment, za a ma liking. Ku daina yaudaran masoyanku da cewa kuna yi dan Allah, kuna yi dan Najeriya, kuma ƙarya kuke yi. Kuna yi ne dan a muku liking, dan a muku comment. Allah ya tsare ni da in yaudari masoyana in ce wai ina yin wannan abun wai dan su, dan Allah, kuma ni ba dan su nake, ni ba haka nake yi ba. Ni ina yin wannan abun, duk abin da ya zama gaskiya a gurin mabiyina shi zan gaya masa. Ra'ayina ra'ayina ne, ra'ayinka ra'ayinka ne.